بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم 13 ga watan Ramadan, yammacin Litinin, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da nawa, 2 ga watan uku miladiya 2026. Mun da wannan masallaci na Ismail Ibrahim Masjid don ci da karatunmu na littafin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsir muke gabatarwa a irin wannan wata na Ramadan. Mun kwana aya ta 57, za mu tashi aya ta 58 a cikin suratu, aya ta 60 ne? Eh? Ok, 60 ne ko? To na yi abin nan. To za mu tashi 66, haka yake, 66. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
To jiya mun bayani kan ‘yan uwa Annabi Yusuf sun dawo gida, sun buɗe jakunkunansu na kaya, sun ga ainihin dukiyar da suka zo da shi don awo, an dawo masu da shi, har suna mamaki ko? To sai suka koma wurin mahaifin, suka ƙara nema ta lokaci ya yi, don Allah a sake man ɗan uwanmu Bunyamin, mu taho da shi don mu sami wannan awo da kuma kyautatawa na wannan sarki mai kyautatawa jama'a. Sai abin ya ce, ƙala, sai ya ce, lan ursila, lan abadiya kenan, ba zan taɓa sakan muku shi ba, hatta tu'tuni mawthiqan, har sai kun tabbatar min mawthiqan, da wani irin alƙawari mai ƙarfi, min Allah, daga Allah. Kuma ya ce ku rantse min da Allah cewa lallai in kun tafi za ku dawo da shi, ai la ta'tunnani bihi, za ku dawo da shi, illa an yuhata bikum, sai dai in abin ya gagara, ba wai ya gagara ku ba, in ya tashi ya hada da ku, shine yuhata bikum. Misali, in wani abin cinyewa ne kamar kyarkeci, to kar ku dawo ku ce ya cinye, ya hada da ku ya cinye. In wani abu ne na tashin hankali ko na kisa, kar ku dawo ya hada da ku ya kashe. Ku tabbatar da wannan. In kun tabbatar min da wannan cewa ba za ku dawo da labarin wani abu ya same shi kadai ba, to shikenan, ma'ana kafin ya same shi ya same ku. Kun gane da yadda me ki? Shine ma'ana illa an yuhata bikum, sai dai abin ya kewayi da ku ne. Kamar yadda aka zo da labarin Yusufa Cewa inna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda ma mata'ina fa akala dhib. To ba irin wannan labarin nake so kawo mun ba. Idan ɗana Bunyamin ya tashi mutuwa, to in ga alal aƙalli biyu zuwa uku cikin ku su ma sun bakwanci lahira an je kare shi. Amma kare zama shi kadai a ce ya mutu. To wannan shine alƙawarin suka ɗauka, suka ce sun yadda. Falamma ko ai bi anta mutu aw taglibu, cewa za ku iya mutuwa akan shi ko kuma in an rinjaye ku ne, fala tastati'u al-ityan bihi, shine zai hana ku zo mun da shi. Fa ajabuhu ila zalika, suka tabbatar za su yi haka. Falamma atahu, da suka zo masa bi mawsiqan, wato suka zo da alƙawari din. Falamma atahu mawsiqan, da suka kawo mashi suka tabbatar da alƙawarin. Qala Allahu ala ma naqulu wakil. Sai ce to yanzu mu daga mu sai mu ma wannan alƙawarin ku shaida Allah ya sani, kuma kun ɗauki alƙawari tsakaninmu da ku da Allah, in kun saba to kun san Allah ba zai ƙyale ku ba. Don gashi na yadda ku tafi da shi, Allah ya ba ku sa'a ku dawo da shi lafiya. Aka dinga murna, baba ya yadda. Kuna ganewa? Domin in ba a samu abinci ba, wahalar na kansu waye? Yana kansu ne fa yanzu ba, don su ne manyan yaya, dole su suke fita kiwo, suke fita nemo abin, suke kaza, suke kaza da sauransu. Sai Allah ya ce me?
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
To yanzu lokacin tafiya yayi, sun shirya tsaf, za a hau abin hawa a tafi. To ban kwanan zai da su, sai ya faɗi musu wannan kaman wasiya. Wa ƙala ce, ya baniya, ya ku yayana. Kun gane? Yanzu mun shiga faifai na nawa kenan? Eh, tara? Faifai na tara kenan ko? Yanzu mun gama na takwas. To yanzu lokaci ya za su koma su je awo, part 9. Ala ya bunayya, sai baban ya ce to ya ku yana, ga wasiya, ga shawara. La tadkhulu min abwabin wa min babin wahida, kar ku shiga ta ƙofa ɗaya. Su nawa ne? Su 11, kuma dukkan su yan gida ɗaya. Kuna ganewa? Kuma dukkan su kyawawa ne. Da Allah an gan su zu gari guda, ido ba zai je kansu ba? Zai je kansu. Shi yasa a can yake cewa ma ugni an wa ma ugni ankum min Allah min shay. Sai ce wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta kofofi daban-daban. Sali ya ce huɗu sun shiga nan, huɗu sun shiga nan, uku sun shiga can, domin kofan shigan guda guda huɗu ne, kofan shiga garin guda huɗu ne. To ku shiga ta kofofi daban-daban, kar a gan ku zu a ƙofa ɗaya. In an gan ku zu a ƙofa ɗaya, ido zai koma kanku. Shi kuma ido guba ne. Ai ba ce ido ko? Ido guba. Haka yake ai, guba ce. Zalla ce al'ainu haqqun. Wato idan da kuke gani na da ake cewa mai, ba na cewa mai ba? Me ma'anar mai? Eh? A me ma'anar mai idan ba wuce ce mai, me yake nufi da mai? Me cinye mutane? Cinyewa irin cin abinci haka? Me yake nufi da maye? Eh? Kama kurwa. Ka san kurwa? Duk sharri ne kawai. Duk shirme ne. An kama kurwan shi, an yi waye. Wannan shaidanci ne kawai. Ba wani maye mai kama kurwa. Haska ji wai mutum ya zo yana kirari, wai shine maye jikan mayu, ya ci dubu. Sai ce to Shi kaza ka ƙarya yake yi, shirme ne kawai. Ce a an kama ta ta cinye wata mata, ko an kama wata maiya a gari kaza da aka dinka abin sai da ta aman wai maitan kaman kankara yake. Wannan tsafi ne kawai. Amma akwai asali maye daga ma'ayun ne, larabci ne, ma'ayun maye, ba haushe shi ba ruwan shi maye. Tumanin maye wanda shari'a ta san da shi shine ido ko baki, shine ba shi ke cewa kambun baka. Idan ya kalli abu, da zai kalli wannan wayan ta burge shi ta ba sha'awa, in yi sha'awa a rai sai ce kai wannan wayan kai gaskiya bature ya kira nan, ta daina aiki kenan. Ko kuma ya ji wayar ta ba shi haushi, ina misali ne kawai. To haka dan adam in ya kalli dan adam ce kai wannan abu kaman kaza, to wannan abin ya dinga sa matsala kenan. Haka in mutum ne yana faɗuwa a wurin rashin lafiya, wannan kuma ba wai shi mai yin bai san fa yana da shi ba, wannan wata kaddara ce daga Allah, kuma haka Allah ya hukunta abin. Ba wai shi mai yin ke da ikon ya sa wannan abin ya faru ba. Kuna ganewa? Kamar da ake cewa Hassan da Hussein suna da kwari, in ana dafa abinci aka bata masa da sai abinci ya ki dahuwa. Baki sa wutan da gaske ba ne, baki sa wutan da gaske ba ne, wai sai abinci ya ki dahuwa. Ana dan haɗuwa da hadari irin wannan, shikenan sai a canfa abin ya fada kan Hassan da Husaini, shikenan sai zama wasu ƙananan alloli ana tsoron sa cikin gida. In ba yanzu ba da kaga Hassan da Husaini sai zama wani tsiya a cikin gida, su ma na bakin gaya wani wasu shegu ne. To shi ayin idan mutum ya kalla abin ya burge shi ko ya bata mare ɗayan biyu ɗin nan, yana iya samun matsala wannan abin. To shi sa za sallam a zamaninsa da wani ya kalli wani dan wani mutum sai ya ce kai wannan kyakkyawa ne, shikenan sai samu matsala, ya faɗi ciwo, sai ciwo, sai ciwo, aka rasa mai faru. Sai aka tuna ai daga wane yayi magana ne, shikenan abin ya faru. Wannan labarin ina baku ne kar mutum ya je ya ƙarya da shi, dan musamman mata in suka ji wannan bayanin shikenan in za ka yi mata kishiya, ka san tsiyar mace, in za ka yi mata kishiya ya ce wai aljani, sai a fada ba a fara shure-shure, me ya faru aljani? Sai a ce a kira malam wane a ruƙiya. To me ya faru? Na shiga jikinta ne don in taimake ta. To me ya faru? Kar a yi mata kishiya. Kai ma sai ka faɗi bib. Allah sai ka ce ni kuma na shigo ne zan ci ubanka. Za ka ta miƙe. Allah shaidanci ne ga matan nan sosai. Haka a makaranta ba, yarinya wai in ta kasa karatu ko wani abu ya faru, sai ta bibiye da bib sai ta faɗi wai aljani. Samu igiyan guga, binnan bulalan guga ko binnan bel ɗin inji, zazzabga mata za ta tashi. To shi wannan ma'ayun ba fa wanda ya san yana da shi ba. Shi sa da wani ya ga wani sahabi sai ya ce mishi wani kyakkyawa ne, shi kenan sai rashin lafiya. Da aka zo ga manzon Allah sai ce mi halla barakta alai, me yasa baka ce mai tabarakallah ba? Idan kaga mutum abin da ya baka sai ka ce tabarakallah. Shine abin da mata suke in sun je gidan haihuwa an samu tabarakallah. Tabarakallan nan shari'a ne, asali tabarakallahu ne. To su ba su ce tabarakallah. Wannan fatin kakanninmu suke wannan maganan ko? Ba fa yanzu ba ne, iyayenmu ne tun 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 can, saboda ba ilimin sai tabarakallah. Kaga sunnan nan fatin tana akwai shi tuntuni, amma aka zaka shafuɗa ta da bid'a, aka rasa ina sunna take na bid'a take. To da abin ya ci tara, sai manzo Allah ya ce to ya wanke fuskansa, ya wanke hannayensa, ya wanke gefen yatsunsa, sannan da gwiwansa. Sai aka tara ruwan, sai watsa ma wannan mara lafiyan, sai kuma miƙe da izinin Allah fa. To shine malamai suka ce Idan an tabbatar da mutum kambun baka ne, to wannan ake sa shi yayi alal wujub, ba wai tsallake shi ba. Kasan sai a ce tsallake shi sau uku, koma, dawo, dawo, ba shari'a ba ne wannan. Sai ya wanke fuska, ya wanke hannuwa nan, kuna ganewa, ya wanke kuma mirfak nan, ya wanke gefen yatsunsa guda 10 ɗin nan, sai gwiwansa haka rukubatai sai ya wanke. An gane? To ruwan za a tara, in an tara yana kan wannan rashin lafiyar sai a watsa masa, in Allah yadda zai tashi. Shine ma'anan kambun baka, kuma wannan shine maganin daga manzon Allah. Don haka idan kuka yi wannan kun yi sunna. Haka manzon Allah sallam ya warkar da masu irin wannan matsala. Kuma amma abin da manzon Allah ke cewa shine, idan ka ga abin da ya burge ka, to ka sa mai albarka ne. Kar ka ce wow, kai, a'a, wow, shirme ne wannan yahudu. Ka ga abin da ya burge ka, ko me shi, ce tabarakallah. An gane ko? Tabarakallah, Allah ya ma wannan abin albarka. Shikenan ka gama da shi. Ba manzala shi in mutum ya faɗi wannan, ba abin da zai faru. An fahimta ko? To Allah ya taimake mu. To shi annabi Yaqub dalilin da yasa ya ce su shiga ta kofofi daban-daban, saboda irin wannan kambun buka, ko kuma kada a sa masu ido a ɗauka sun zo yin wani abu ne daban ba wai wannan abin ba, domin da an gansu an ga 'yan gidan mutum ɗaya, kyansu daban yake sauran al'ummar da suke wannan garin. Don haka za a iya gane sai ido koma kansu ta wurin alwurar su, kada su kawo wani matsala a cikin gari, ko kuma wani mai karkarin kallo, wani mai kambun baka, sai wani abubuwa su faru. Sai ce to kar ku shiga ta ƙofa guda ɗaya, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga daga wasu kofofi, wasu daga kofofi daban-daban. Ai li alla tusibukum al-ayn, kada wannan kambun baka ya same ku. Li'annahum kanu a'taw jamalan, malace dan an ba su kyau. Dan haka kambun baka shine ya haifar da wannan abun. Ina fata mun gane ko, kar a samu kambun baka. Yasa sai ya ce to ku shiga ta wannan ƙofa daban-daban, duk wanda ya gan ku zai ga ai akwai irinsu a can, akwai, ba ku kadai ba ne. Amma da zarar an gan ku a cikin ƙofa ɗaya, to hankali zai koma wurin ku. Ina fata muna ganewa ko? Shi sa wannan sai ya ba da rigakafi na wannan, kamar za mu karanta a ƙarshe. Wa quwwa, ga su kuma suna da ƙarfi, wa mutadad qama, da tsayi na kafada. Wa kanu aulad rajul wahid. Sannan kuma in kun lura ai ayan mutum ɗaya ne, kaga za a sauran sa ido a kansu. Fa amara ma yatafarraqu, sai umarce su sararrabe fi dukhulihim almadina, in za shiga wannan garin, li alla yusabu bil ayn, kan samu kan baka. Fa innal ayn al haqq, fa innal ayn haqq. Wannan hadisi ne malai ya kotun sai ya kawo shi a matsayin magana shi. Dan manzo al aynu haqqun, sai malai ce fa innal ayna haqqun, domin kambun baka gaskiya ne. Ina cewa kambun baka dan shi da shi muka saba abin nan ko yawa. Wa hiya quwwatun ko tana ita abin wato tana da ƙarfi wurin sumya, wurin guba, ita guba ce mai ƙarfi. Tanba'isu min ainil a'in, tana wato tasowa daga idon mai wannan abin. Fatattasalu bil ma'un bil ma'yun, sai ta harba zuwa wurin wanda ake kallo din, wanda ma'ayun din, ma'ana shi mai ayin din, in ya wurga idan shiga wannan sai ta tafi zuwa gare shi, fa ya halaka, daga nan zai iya halaka ma ya mutu, aw yufsida, ko ya samu matsala, kamar na faɗa muku da su kalqota sumya, kamar yadda wato ƙarfin guba yake min al-afa'i, na daga macizai katti. In an ce afa'i kamar bin nan ba cobra ba, ka ce cobra yanzu misali, irin macijin kububuwa, an gane ko, jami'i ne. Wala qarib, da manya-manyan kunamu, ma'ana kan wato guban idan kambun baka yana kama da guban miyagun macizai da miyagun kunamu. Tattasil bil malduk, tana haɗuwa da wanda aka ciza na cizon macijin kuna kunama, fa yahlika, zai iya mutuwa. Wa in kanat al ayn ghayra mahsusa, duk da yake ita ayn ba tana shiga cikin jini ba ne, ba tana bin jijiya ta shiga jini ba ne, lana wanda muke iya gani. Wada'i haka ne, Ila hazil wasiya, mai kira zuwa ga wannan wasiya, min abihim, daga babansu, shine ashafqa. Dalilin wannan kira shine ashafqa ala Bunyamin, dan sa Bunyamin yake lura da shi. Ai so nan katti ne, in an zo ka ci wani ƙaramin yaro cikin sa ma, ka wannan yaro ka shikenan, sai ayin sai ya kama shi. Wa fil hadis qala nabi sallam: Allahumma inni a'udhu bi kalimati Allahumma inni a'udhu bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa aynin lamma. Zalaki ne yake cewa, yake faɗin wannan kalma, kuma yake umartan bai su rinka yawan faɗan shi. Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika, ina neman tsarin ka, bi kalimatin lahi tamma, da kalmomin Allah cikakku, min kulli nafsin hamma, da kowane ne ma'abociyar guba, wa ainin lama, da kuma ido ma'abociyar wato ainihin wato rashin kyau. Lam a nan, lamma a nan ba zargi ba ne, kaman guban ne shi ma, amma wanda zai tafi kai tsaye zuwa ga mutum ya same shi. Ai alhama za ta san wato sun mabociyar guba, yuqtal, wanda ake kisa da ita. Wallama a nan ma za minhu zata lamam wa huwa darar, shine cuta, min al'alam, daga zugi. Walam yaqul ko mulimma lil azwaj wal mushakala bi hamma, saboda ya hadu da wato amma hama din shin da ya ce, aw li annahu arada an yatafarraqu inda dukhuli la'allahum yarawna Yusuf. Ko kuma ta biyu, ya ce su rarrabu ne dan kila yana tunanin Yusuf na wannan garin. Kaga shi yana ji a cikinsa har yanzu Yusuf na raye, kuma na yiwa yana wannan garin da za su je, da haka tafi kila su gan shi, su rarrabu. Li'annahum yanzuruna ila an-nasi mutafarriqina, dan za su iya kallon mutane daban-daban, aksar ma idza kanu muslimin, in sun haɗu gaba ɗaya haka ba zai yi ba. Yace wa ma ubni, kar ku damu ya ayana ba ne san ce ku rabu, ba zan wadatar da ku, adfa ankum bi qawli zalika min Allah min shay, ba zan wadatar da ku da komai in tunkuɗe muku wani abu daga Allah ba. Abinda Allah ya so same ku zai same ku. Dan haka shine qudratun alaikum, wato wata kaddara. Wa inna ma zalika shifka, wannan kawai tausayi ne da laushi. In ay mal hukmu illa lillah, babu wani hukunci sai na Allah wahdahu, shi kadai. Alaihi tawakkaltu, na dogara gare shi, ko ai bihi wasiktu, da shi na dogara. Wa alaihi falyatawakkal mutawakkilun, kuma gare shi ne masu dogaro suke dogaro. Wa qala ta'ala, sai Allah ya ce:
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء، ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها، وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum, yayin da suka shiga ta yadda babansa ya musu umarni, ba ya ce ka shiga ta ƙofa ɗaya ba, to ba su shiga ta ƙofa ɗaya ba. Kaga wa'annan su ne 'ya'ya masu biyayya. Ana san an babanka ya maka fada, ya maka nasiha kanka kiyaye kaza, kakkai kaza, to ko da bai nan ka kiyaye wannan nasiha. Kaga wani zai ce ai bai nan, barin je yi kawai. To kaga wannan ba waladul bar ba ne, ba za ka saka cikin ɗa mai biyayya ba. Idan babanka ya hana ka abu, ko bai nan ka hannu kawai, saboda albarkan bakinsa, kuna ganewa, ya fi komai. Ya ce kakkai, shi kenan kawai. Ko da kana son abin kakkai, ko da kana son abin, to ka bar shi kawai. In ka bar shi, Allah zai sauya ma da wanda ya fi mai alkhairi. Amma in ka ce sai ka yi dan kana so, ba ma kaman kana son wata yarinya, eh, sai ya ce ka batta, to bala'i ya zo kenan, shikenan sai a koma India, a nan ba a tare da ba. Allah ya kiyaye. To duk irin wannan abubuwa ne wanda ya kamata ko matasa ku gane, wato mahaifa suna da wani daraja da Allah ya musu na musamman, ba kamar sauran mutane ba ne. In sun ce ka bari, wallahi in ka je kai sai ka ga jarabawa cikin abin. Sun ce ka bari, to bari kawai, kar ka ce kai sai ka yi. Duk sanda kake ma abin, ka roki Allah ya sauya maka, ya sanya maka, ya sauya maka, ko ya sanya maka wannan abin a ranka, tunda baba bai so a bari kawai.
Ina fata muna gane. Ko kuma iyaye akwai wani abu da suke da shi su kuma wasu iyayen kamar tsakaninsu da 'ya'yansu kamar akwai mugunta. To shi ma wannan uba ya kamata a ce ya kula. Eh, akwai abin da wato za ka tsaya ka kallon menene zai fa'idanta da kai daga yaronka, ba wai me zai fa'idanta, ba wai me zai fa'idanta, me zai sa kai, me za ka samu ba. Dan wani uban shi kawai abin da zai samu shi yake kallo. Wannan abin ya samu matsala. Za ku ɗan gyara shi. Afwan, ina ganin it's okay ba. Na'am, ayi haƙuri. Wani abin shi uban kawai kallo yake me zai samu. Shi abin da zai samu kawai shine dan ya kawo mashi kawai, da yanda za a yi ka je ka nemo. Dan haka dole sai sa dan yayi wani abin da ba daidai ba, in zai ma mutu ya mutu, shi dai je ya nemo. Wannan kuma shi ne abin da Bature ke kira ci da gumin yara. Wannan ba daidai ba ne, shari'a ma ba ta yarda da wannan ba. Allah ya tsare mu. To da suka shiga min haythu amarahum abuhum, ay mutafarriqina kenan, suka shiga daban-daban. Ma kana yughni anhum min Allah min shay'in, bai kasance mai wadatar da komai daga Allah ba, illa kawai dalili, lakin hajatan fi nafsi Yaquba qadaha, wata buƙata ce a ransa shi bai gaya musu ba, yana so ya biya wannan bukatan sai abin. Isa mahaifin kan ya ce yi kaza, kar ka ce dan me baba, akwai dalili, ya fi ka hankali, kawai ka je ka yi. Kuna ganewa? Ka je ka yi. Da babanka kana da mata sai ce sake ta, ka sake ta kawai, ba tambaya, baba dan me? Ni wallahi baba ta yi mun komai ba. To me za ka me ta yi ma? Dan Allah me ta yi a gidan nan wannan matan? Na ce ka sake ta. Ni gaskiyar magana ana cin zarafi na, ni wallahi tallahi ya za a mun haka, menene menene, ni barin kai ka ƙara wurin liman wane, na ce ka sake ta. Sai ka zauna da ita ka ba ta haƙuri ka lallashe ta, ka ba ta haƙuri ka lallashe ta. Baba ya ce lallai sai na rabu da ke. Shikenan, ita ma Allah zai kama ta wanda ya fi ka, kai ma Allah zai kama ka wanda ya. Wannan ba ku misali ne iyaye da Allah, kar kuma a ji ana cewa iyaye su rinka sakin Allah ka sa ku wasu iyayen su kuma suna da wannan matsalar, wallahi suna da wannan matsalar su kuma. Kada kai Allah ya baka haƙi kuma ka rinka wulakantar da haƙinka akan irin haka. Allah ya kiyaye. Wa innahu ladhu ilmin, Allah ya ce lallai shi annabi Yaqub ma'abocin ilimi ne, amma lima allamnahu, ga abin da muka sanar da shi, ali ta'limina iyyahu, abin da muka sanar da shi, anna Yusufa hayyun, cewa Annabi Yusuf na raye, yana ji ya sani, walakin aktharan nasi ay hawlahu la ya'lamun, sai mafi yawancin mutane suke kewaye da shi ba san haka ba. Ay al ma'lumat allati allamnahu iyyahu, wato ilimin da muka sanar da shi, fa ya'miluna kalamahu ala ghairi ma'anahu, sai su ɗauki maganan ba ta inda shi yake nufi ba. Kun ga wani abu guda ɗaya ko? Wato wani lokaci malami in yi magana, to ku ba shi uzuri, ku kalli me yake nufi, a daina fassara shi ta inda ba na yake nufi ba. Don sau da yawa jama'a sun yi ƙaurin suna wurin fassara magana, sai a fassara maka magana ta inda ba na kake nufi ba. Ka ga inda ka nufa gaba sai a yamma da maganar ka, ba kuma da ka iya. Mafi yawancin mutane ba sa gane irin wannan, sai a biya su suke ganewa. Allah ya sa mu gane. Sun masafaru ila Misr, suka tafi zuwa Misra. Na'am.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Kun ga yi tun da shi ya ce su zo da shi ko dole su yi reporting, ba sai a haɗu wurin awo ba, dole su zo su yi reporting, gashi mun zo da shi. Don haka suka zo direct wurin sarki, shi minista kenan, shine Yusuf. Suka kawo report, to ga mu mun dawo, Allah ya dawo da mu, kuma ga alƙawarin da muka yi maka na za mu zo da ƙaramin ƙanin mu gashi nan. Yana kallon sai ya gane shi. Shi Bunyamin bai gane shi ba. So da lissafin da muka yi da ku shekara 40 da nawa? 49. Kaga shi Bunyamin lokacin yana ƙarami sosai, shekara 49.
Kaga dole akwai wasu abubuwa da za su bayyana ga annabi, halitta Annabi Yusuf wanda da bai da su. Dan haka su ba su gane shi ma bai gane su ba, bai gane shi ma bai gane shi Annabi Yusuf ba. Amma shi su tun zuwan farko ya gane su, kuma yana so ya ga Bunyamin din ne, ya gan shi ya tabbatar wannan shine wannan. Awa ilai, sai tattaro shi ya zo da shi kusa da shi, shine awa ilai akhahu. Abin da ya faru, malamai suke cewa lokacin da suka shigo suka yi reporting, ya ga cewa sun zo, sai kamar yadda ya musu a can yake cewa ala tarawna anni ufil kaila wa ana khairul munzalin, ni na ba ku masauki mai kyau ko? Sai ce to yau yanzu tunda sun zo a ba su masauki mafi kyau fiye da wancan. Sai ce kowane mutum biyu a masauki ɗaya, kowane mutum biyu a masauki ɗaya, zai rage nawa? Waye ɗayan? Hikimarsa kenan, yan shi kaɗai za a ja ba shi nashi masaukin, ba san da za ka yi shi ba. Don haka to ku ga naku, ku ga naku, ku ga naku, ku ga naku. To wannan fa shi kaɗai rage, a ku bani tun da ƙarami ne bare zauna a wurina. Zuwa san me faruwa, tun da ƙarami ne bare kafin gobe da safe a yi muku aku tafi, bare zo wurina. To da ya zo ya zauna a wurin shine awa ilai, sai ya rungume shi. Ƙala sai ya raɗa mashi ya ce inni ana akhuka Yusuf. Ce ni ɗin nan ni ɗan uwanka ne Yusuf. Shi kuma dama ya san tintini akwai ɗan uwan shi Yusuf wanda aka ce kyarkece ta cinye. Ya manta da shi. Ya dai san da shi amma ya manta da shi. Sai ce ni ɗin nan ni ne ɗan uwanka Yusuf. Kaga dole za ka yi shocking. Kai ba an ce kyarkece ya cinye ka ba? Kun gane? To jin wannan sai ɗan tsorata kaɗan kamar a fim, tunda bai taɓa kawowa shi ne Yusuf ba, bai taɓa ji a cikin cewa ga Annabi Yusuf ba, sun haɗa Yusuf dan wanshi ba. Shi kawai yanzu sarki dai kawai ya ce a kwana tare, ya ce a zauna tare. Sai ce mishi to ni ne Yusuf ɗin da ka sani tun farko can baya, wannan na rabu tsawon lokaci aka ce kyarkeci ya cinye ni, ce ni ne. To ɗan jin abu sai ya ji wani iri a ran shi, to wa'annan yayyin nashi kenan akwai matsala. Sai ya ce to amma duk da haka fala tabta'is bima kanu ya'malun, kar ka damu da abin da suke aikatawa, kar ka ji bakin ciki. Ai fala tahzan, kar ka ji bakin ciki da abin da suke aikatawa, ka ƙyale su, kar ka gaya musu wannan kuma. Mana ka gane yanzu ni ne, kar ka ba su labari ko da kun haɗu, kai shiru tun zuwan farko. Don haka annabi Yusuf daga lokacin za a yi bacci, za a bacci sai fira, sai ya kwashe labari kakaf ya bashi yadda aka yi tun fita gidansu, da yadda suka ɗauko suka kawo shi daji, yadda suka dinga musguna mashi kafin su jefa shi a rijiya, da suka jefa shi a rijiya, da yadda matafiya suka ɗauke shi suka yi suka sayar da shi, da yadda ya zo gidan sarki, da yadda aka kai shi kurkuku, da yadda ya fito, da yadda har Allah ya kawo shi wannan matsayin, ya bashi labari kakaf a wannan daren. Sai shi to amma akwai abu guda ɗaya da za mu yi da kai gobe in Allah ya kai mu, in za ku tafi, akwai kwanan awo da muke aunawa ko kwanan cin abin shan ruwana. Don lokacin malamai sun ce ko dai zama kwanan awo ko zama kwanan shan ruwan shi, don zinari ne su lokacin babu haramci. Wasu sun ce kuma fidda ne, azurfa ce. Zan sa shi a cikin abin awonka. Domin farko ce mai ina son ban son ka koma, ina son mu zauna nan da kai. In sun koma sai su baba su taho. Su to ya za a yi in zauna da kai ba tare da sun san me waye kai ba? To yanzu shawara ake yi. Sai to ga hikima, zan sa kaza a cikin abin awanka, a cikin kayanka, zan ce ka yi sata, kar ka damu. Kuna ganewa? Zan ce ka yi sata, za a kira ka ɓarawo, za a kira ka kaza ma kar ka damu. Su ne a wurin su kake ɓarawo, mu a wurinmu da ni da ma'aikata na mun san me muka yi, kai ba ɓarawo ba ne. Kuna ganewa? Don haka in mun sa kar ka damu, kar ka ji komai. Ka san mutumin kirki a ɓata mai suna akwai matsala.
Sai ya lallashe shi, ya lallashe shi yadda zai haka. To kuma na biyu, kaga wannan bene ka sa akwai lagwada a cikin ko? In an koma ina za a koma? Ƙauye. Don haka sai ya zaɓi to bare zuwa da Yusuf, don shi kaɗai yanzu ya rage uwa ɗaya, duk sauran uwa ɗaya uba ɗaya ne. Dama su biyu ne kawai uwa ɗaya. To Annabi Yusuf an ce ya tafi, to yanzu gashi Allah ya kawo shi, to ba zan iya zama wurin shi. Sai to yanzu za mu yi abin nan. Sai ce fala tabsa bima kanu ya'malun min al-hasad lana, kar ka da wanda suke aikata na hasadan mu da suke yi. Wa amarahu an la yakhbirahum, e bace mu kakka ba su labarin cewa mai wannan magana da kai. Wa tawada ma'ahu ala annahu sayahtalu ala an yabqiya indahu, sannan suka shirya dabara cewa ya san fa cewa ba zai koma ba, zai zauna tare shi a nan garin. To sai ce me? Falamma
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
To sai ya samu wa'incan da suke awo tare, sai ce to wannan yaron in kun gama awo kakaf, ku ɗauki kayana ku sa a cikin kayan shi ku rufe yadda ba zai gani, yadda ba za a gani ba, ku ɗaure. In sun tafi za mu aika su dawo, amma ku sani ba sata yi ba, akwai abin da nake so ne. To kaga oga ya ba da umarni, ba zai ce a falamma jahazahum, da ya musu awo bi jihazim, da irin awon da zai musu na kayan su, ja'ala siqaya, sai ya sanya wannan siqaya, siqaya ko ka ce siqaya abin awon, ko ka ce siqaya abin shan ruwan shi. Wa hiya sa min zahabin, shine sa'i na zinari, murassa'un bil jawhar, wanda an kewaye shi da jawhari. Fi rahli akhi, sai sanya a cikin kayan dan uwansa Bunyamin. Summa adhana mu'adhdhin, a nan summa litartibi ne, kuna ganewa? Ma'ana da yasa sai banza da su. Yanzu lokacin tashi yayi, aka dinga hada kaya ana sawa akan dabba, ana daurewa, ana daurewa. Ai kun san ya ce dama zai ba su kayan laftu ɗaya ko in sun zo da ɗan uwansu. To kayan da ya ba na Bunyamin ba kuɗi suka kawo ba, kayan ƙari ne. Dama ya ce in sun zo zai musu kaza, zai kyauta musu. Sai sa kayan Bunyamin suka ɗora suka wuce. Ana tafiya, ana tafiya, sai da suka yi nisa, suka yi nisa, an daina ganin su. Sai ya ce to yanzu ku je ku kira su. Shine sun ma'azzana mu'azzin, sai mai shela ya shela, ba mai kiran sallah ba, mai shela sai ya shela, aina da munadin ba da infisalihim min majlis Yusuf, bayan sarrafa da majalisar Annabi Yusuf sun nisa, ya ce ayyatu hal'iru, ya ku wa'annan ayari, ai alqafila, innakum lasariquna, ku barayi ne. Ka ji wulakanci, aka ce kai wannan akwai wulakanci. Ku zo, me kuka ce ku zo a wani abu ya bace ana nema, kawai sai aka yi musu ilqa'in sata kawai, ku barayi ne. Kaga dole hankali ya tashi. Su ban san su mutanen kirki ne, a ce sun yi sata. Sata, ka san wani za ka sami shi gashi ɗan daba ne, in an taɓa shi bala'i ake, amma wallahi bai maka sata. Ayin kaga mutum na sata to wulakantacce ne. Kaga mutum yana sata, ka shiga gidan mutane ka ɗaukan tukunya, kawai mutane sun gama girki, sun mace ta gama girki ta kawai sai ka ai ka zama wulakantacce. Ai ɗan halak wanda ya san abin da yake yi, wallahi bai ɗaukan kayan wani. Shi za ga 'yan da baya can, 'yan daban baya, masu bala'in nan, za a yi bala'i amma wallahi ba za su ɗaukan makaya ma. Amma yaran yanzu malam, Allah ya kiyaye. Karfan gidanka ma na ƙofar gida ma, to ba ma wannan ba, wai me sunan shi, slab ne ba ka aje kana ana gada. Allah ku jima'an kuwa sai Allah ya kama ku wallahi kuwa. Ai kana kallo ana banna kai shiru.
Wallahi da wanda yake bannan da kai laifin ku ɗaya wurin Allah. Ina son ku gane wannan magana da kyau. Da kai baka san ya aka yi ba, amma kana kallo yake bannan kai shiru. Da shi da yake bannan a wurin Allah laifin ku ɗaya ne. Ko gane ba ne? To ina ruwana ni kawai dai na, ko kuma ka to kai ina ruwanka da ruwana. Ai mu abin da manzo Allah ya gaya mana shine marra'a minkum, sai ce falyughayyiru. Marra'a ya ce, bai ce mana malami, bai ce wani limami, bai ce wani malam makaranta ba, man ya ce dukanku, dukkanku, ba wani wai wane ko wane. Man ra'a minkum munkaran. Ma kuna kallon yara, kuna zaune kuna a majalisi, kuna kallo, kuna ta fira, yara sa barna, wai ba da kuma su magana. Uban su waye? A wai kowa so yake wai shi wai rashin magana shine mutuncinsa. Ina kake da mutunci ka kin magana? Ba ka da mutunci, hatta wurin Allah ba ka da mutunci. Yin magana shine mutunci. Dan haka matasa na ƙwarai, ina kiran ku kullum cewa in kun gana banna ku taru ku hana, ku taru ku hana. Mutum ɗaya, biyu, uku kuna kallo, wai mutum ɗaya zai taɓa na gaban ku, kuna kallo ku shiru, sai a ce wai sarki ne, sai a ce wai menene malam ne, sai a ce a sarkin unguwa ne, sai a ce a ɗan majalisa ne, a ciyaman ne. Ciyaman ko sarki na nan ake wannan ɓannan? Yana nan? Baya nan. Ku ne kuke wurin. Sai kun tashi ku rinka zagin wasu, ta zagin mutane. Yanzu 'yan sanda, inda zan buɗe chapter sa nan sai kun taya ni, ko ba ga ba ne? Kuma 'yan sanda ne ai, kuma 'yan sanda ne. 'Yan unguwa, ku haɗa kanku wurin hana yaɗuwan fitina. Allah zai taimake ku. Ma kuna kallo yaran ku suna yi, ku shiru. Wani ana kallo ko ɗan gidan wani ne ba da ma mashi magana. Shi sa gashin yaran sun gagare ku. Da kun dinga ko tun suna yara sun gane girman ku, ai ba su muku haka ba. Amma sun zo sun gane ku wulakantattu ne, ba sa ma shakkan ku. Sau ku koya ma yara ladabi tun suna ƙanana, su gane girman manya. Idan mutum ya ce kar a ma yaron shi faɗa, ku haɗa kai ku ce tashi a unguwan. Ku haɗa kai ku ce tashi ya bar unguwanku. Saboda matsalar shi ne, in yaron shi ya ɓaci, zai tsaya iyakan yaron shi ne kawai? Zai shafe ku. Kuma wallahi in ka haɗa kai, gwamnati za ta goya muku baya. Kar ku ɗauka wai ku kaɗai za ku yi abin. In ku haɗa kai, gwamnati za ta goya muku baya. Ko ina aka je ku ce mu ne 'yan unguwa, wannan yaron fitinanne ne, muna ƙoƙarin shi, uban shi na goyon bayan shi, mu abin da muke so a ya bar unguwan ya samu wata unguwa ya koma kawai. Wallahi dole ya tashi, dole ya tashi. Ma kuna ji kuna gani sai a dinga zagin shugabanni kuma. Yace innakum lasariquna, ku barayi ne, ku zo ku dawo. Sai ce me?
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟
Qalu, su ƴan wa nabi suka dawo, sai suka kusa gare su, wa kabalu suka zo irin fushi ɗin nan. Ma za ta fiqiduna, me kuka rasa, me kuke nema, me kuke nema, me kuka rasa? Kaga dole hankali ya tashi, an ce muku barayi. Sai ce me?
قالوا نفقد صواع ملك.
Qalu
قالوا نفقد صواع ملك الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Qalu, suka ce nafqidu suwa al-malik, mun rasa ko muna nema suwa al-malik, abin awo ko abin shan ruwa na al-malik, na sarki. Kun gane? Nan sai da kawo su gaban Yusufa. Sai Allah ya fanda qalu a nan ne ya kwan qala duba Nabi Yusuf yanzu shi yake magana da su. Ne me aka rasa, me ya faru, ya za ku ci mana barayi? To ai muna neman, muna zargin ku kun ɗauki abin awon sarki ko abin shan ruwansa, muna zargin ku. Jama mun san ku ba barayi ba ne, ku mutanen kirki ne, ku taimaka, ƙila mantuwa aka yi, kowa kuɗin wanda ya san ya ɗauka da Allah ya ba mu. Sai ce wali man ja'a bihi, duk wanda ya gane yayi kuskure ya dawo mana da shi, himlu ba'irin, za mu bashi wani kaya irin yadda ya saya, za mu ƙara mashi wani.
A ce wanda ya ga abin ya bamu. Kaga yanzu to an cire sata. To yanzu wanda ya gani, mun yadda ba sata bane, wanda ya gani ya bamu. Sai kuwa fara tunanin, to shi me ya ɗauka? Shi kaya kawai aka zuba mai, to ina aje? Bai aje komai ba. Dan haka hankalin shi ba zai je wurin wannan awon ba. Kuna ganewa? Ya kuma ce duk wanda ya gani da Allah ya bamu, in ya bamu mu za mu mai kyauta na laftin raƙumi guda. Kuma wannan kayan laftin raƙumi guda ba ƙaramin kaya ba ne, tunda su sun san yunwan da ake ciki. Wa ana bihi za'im, ni kuma zan tsaya mashi, ba za a hukunta shi ba. Kuna ganewa? Ni ina nan, ba za a hukunta, dalili na ba za a hukunta shi ba. Duk wanda ya san yana hani da Allah ya haƙuri kuwa ba mu san aji. To sai ce
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
Qalu, suka ce ma annabi Yusufa, tallahi, rantsuwa da Allah, laqad alimtum, kun sani ba ku mutanen nan, ma ji'ina li nufsida fil ardi, ba mu zo don banna ba. Domin kun san ai farko can annabi saboda ya musu wani dan far ya kalle su, yadda ya gansu ce wai ku da alama ko ɗin nan spy ne, kun zo leƙen asirin ƙasan mu ne. Da ya gane su sai ce da alama ko ɗin nan kun zo le, sai suka san ha wallahi mu ba mu da gari baban ma annabi ne. To kaga dama ya fara tuhumar su na farko, to yanzu kuma ga na biyu, sai suka ce mishi, sai suka kara kansu, suka ƙara magana don su kara kansu a na farko da kuma na biyu. Sai suka ce ma ji'ina li nufsida fil ardi, wancan magana da kai mana na spying, mu zama ƴan leƙen ƙasa, asirin ƙasa, ba mu zo don haka ba, shine li nufsida fil ardi wa ma kunna sariqina, ko ba mu zo don mu sata mu kasance mabarayi ba irin wannan tafiyar kuma. Dan haka wancan tafiyar ba da barna muka zo ba, wannan tafiyar ma ba mu zo da barna bare sata. Sun ba da ansoshi guda biyu kenan ko? Sun maimaita mashi magana duk da dama sun san yana zargin su, duk da zargin shi shi zargi ne ba har ciki bane, zargi ne sama sama domin abin da yake so ya aiwatar. Sai ya ce me?
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين.
To annabi so saboda dabara da iya zama sai musa wata dabara, sai ce to tunda kun ce haka na yarda, kun ki kawowa, mu ko muna zargin ku, me ya kun kawo duk a wace wurin kun ki, to yanzu za mu fara checking. Dan muka bi ɗai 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 muka yi checking da kanmu muka samu, to kun san yanzu ya tabbata ko dole muka samu a kai. To amma kafin mu fara, ku faɗi mana a garinku can Kan'ana, idan an kama ɓarawo yaya ake mishi hukunci? Shi ya sani dama. A nan in an kama ɓarawo akan daddake shi ne, in an daddake shi ya lilis, to sai ya ce biya abin riɓi biyu. Misali kamar mutum ya saci waya, Allah ya kiyaye, wayar 200,000 ne, sai aka kama shi, sai ya mai lilis, sai ya ce biya ɗari nawa? 400. Shi ne sakamakonsa. To kaga zai da daki a daki kaninsa ba zai yadda ba, ya san shi. Sai ya ƙi yadda ya yi hukunci da hukuncin garin. Sai ya tambaye to yanzu shi kenan mun ji, yanzu mai hukuncin garinku da idan mutum ya sata? Sai mu hukuncin garinku, ba za mu yi nan ba. Sai suka ce a hukuncin garinmu ƙalu jaza'u, yadda abin yake.
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه.
Can ya ce ƙalu fa ma jaza'u ko?
كذلك نجزي الظالمين.
Ya ce ƙalu, suka ce fa ma jaza'u, me sakamakon wanda barawon da makama in kuntum kadhimin, kun kasance makaryata, fi qaulikum ma kunna sarqina, lokaci ma kunna sarqina, sai waje da fi kun aka samu abin a cikin ku. Qalu, suka ce jaza'u, to yadda mu muke hukunci a can, sakamakon sa man waje da firali, duk wanda aka samu wannan kayan, wannan abin a cikin kayansa, yastar ya matsayin ya sata, thumma akad bi qawlin fa huwa, shi din dai shi dai jaza'u, shine sakamako. Mana mu a garinmu idan mutum ya sata, to wanda aka yi wa satan In an kama ɓarawon, shi ɓarawon sai ya zauna a wurin wanda ya masata a matsayin bawa na shekara ɗaya yana mashi aiki. Kun kai wasu hikima na Annabi Yusuf ba? Malam ka zama mai kwanya. Kaga ya riga ya ɗaure su, kuma dama shi so yake zauna ɗin. Sai ya ƙi hukunci da hukuncin garinsu. Sai ce ku mana mai hukuncin garin ku ko a can Kan'ana ya kuke yi? To mu dai in an kama ɓarawo abin da ake yi shine shi sai ya zauna a wurin wanda ya masata ya ta mai bauta shekara ɗaya, shikenan sai ya tafi. To haka ne, kun yadda? Eh, kun yadda. Kun yadda? Eh, mun yadda. To shikenan. Kazalika najzi zalimin, suka ce haka muke saka wa azzalimai bisarka, duk wanda ya sata. Fasarafu li Yusufa litaftish, sai daga nan suka juya wa Yusuf, to yanzu a fara bincike, a ita ma fara binciken kayansu. Kun yadda, kun yadda, ta fara bincike. Fa ba da.
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه. كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
Bisa hikima Annabi Yusufa, fa ba da bi awiyatim, sai fara kayansu, ce ku fara da kayansu tukunna, ku kyala wancan ƙaramin yara, sai in ba a gani ba sai a je kan kayan shi, amma waɗannan su nake sa ran su suka yi aikin, ai shi wannan ƙarami ne, ba ruwan shi, yi bincike a can. Aka dinga bincikawa, aka dinga bincikawa, sun da ƙarshe ba su gani ba. To mun gaya maka ba barayi ba ne, ce ai to ga ɗaya can, wannan yaron fa an bincika, to ku bincika, da na ce kai, amma ku bincika magani. Ana juya sai ga sai ya fito kwakwam. To kun ce ba barayi ba ne ku. Sun mastakhrajahu, sai fitar da shi a saka a siqaya din min wi'aya kai a kayan dan uwansa, sai fitar da abin. Qala ta'ala, Allah ya ce kadhalika kidna li Yusufa, haka muka sanya wa Annabi Yusuf dabara, muka bashi iya dabara. Kaga wannan hikima daga Allah ne. Allah ce mu ne muka bashi wannan dabara. Shi sa annabin Allah yake addu'a, Allahumma atina al-hikmata wa fasl al-khitab. Al-hikma yana da muhimmanci ga dan adam. Zan mai hikima duk inda kake. Allah ce kadhalika kidna li Yusuf, haka muka yi muka sawa Annabi Yusuf dabara. Allamnahu al-ihtiyal, muka sanar da shi dabara fi akai a cikin dan uwansa. Ma kana Yusuf li yaquza akahu, Annabi Yusuf bai kasance mai sanya riƙe dan uwansa ba ne a raqiqan, a matsayin bawa min sarka fi dinil malik, a matsayin hukuncin wannan sarki na inda yake. Inda zai riƙe shi a matsayin hukuncin sarki, to ba irin wannan rikon zai mashi ba. Shi yasa yayi wancan hukuncin. Ai hukumar malik Misr, li'anna jazaa'u indahu ad-darbi wa tagrim mislayl Masruq. Domin shi bugun mutum ake kuma biya rabi biyu na abin da ya sata. Qimatahu la bil istirqaq, shi ba a yi na bauta, ba a caje ka zauna wurin bauta shi a garin Misra. To dama mun haka ne dan kai ya riƙe dan wanshi a matsayin hukuncin wannan sarki, a ya riƙe shi a matsayin hukuncin wancan sarki, illa an ya sha Allah, face abin da Allah ya so, ai aksahu ko na riƙe shi bi hukumi abihi, na hukuncin babansa, domin babansa annabi ne, haka ake hukunci a garinsu, shine shugaban garin. Ai lam yatamakkana ko min akzihi, wato bai tabbata na riƙe shi ba illa mashi'atillah, sai da yardan Allah. Bil ilhama, ta wurin ilhama na su'ali akhwatihi wa jawabihim bi sunnatihi, ta yadda tambayi yan uwan shi yaya sunnar garin sa yake na hukunci idan za a yi hukunci, suka gaya mishi, to sai ya faɗi wannan dalilin, ya ce narfa'u darajatin man nasha, haka muke daga darajar wanda muka so, Allah ka sa mu ciki. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, ga kowane mai ilimi akwai mai ilimi a saman shi. Ga kowane mai ilimi akwai mai ilimi a saman shi. Ashe kaga duk ilimin ka wani ya fi ka, haka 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 har manzon Allah, haka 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 har Allah.
Ina fata an gane. Dan kar ka ɗauka wai a garin kai ka fi kowa ilimi. Dan ana cewa malam akar makalla shi kenan ka fi kowa ilimi, ko a masallacin ku kai ne mai ilimi. Yanzu wannan zaman da ne a nan, wallahi akwai wanda an ɗauko shi ana kaza shi zai fi ni iyawa. Kun gane? Kun gane magana? In da ɗauko shi cikin kuɗin nan suna nan, Allah ne san su, amma ne ina sauraro na. Kuna gane? Kila ma yana ce nan wurin ai akwai kaza, nan wurin ko ba ga ba ne? Ce to ai ga ya ce a ɗauko shi, ana ɗauko shi aka yi sai ga ma kuma Allah bai fitar da shi ba. Yasa kaka ga wai ko ana akar makallahu, ana sheikh, ko ana Mr. Wani, ko ana Professor Wani, ko ana Dr. Wani, ka ɗauka kai shikenan tinkaho. Wa kullu fawqa dhi ilmin alim. Kowane mai ilimi ya kowane mai ilimi ya saman shi, inji Allah. Haka abin yake. Dan haka in ka san wannan, kaga baka tinkaho. Ka san wannan, baka alfahari. In ka san wannan, baka cewa kai ne, kai ne, kai ne, kai ne. Man qala ana ana falaysa ko falaysa huwa. In ya ce ni ne, to ba shi ba ne, ƙarya yake yi. Ai na san ilimin tafsiri, na san kaza, duk wannan abin na bi kan shi na gama. To ƙarya yake muku. Kana nan zaka ji dan ƙaramin yaro yana mai gyara. Kuna ganewa? To haka kuma idan mutum yayi wani karatu, kamar yadda yanzu matasan mu suke, ka je ka ne sakandaren ka gama, ko ka ne diploma ka gama, ko ka ne digirin nan farko ka gama, ko ka masa, sai ka zo kai kana gyara gyara wa malai. Malam wani bai iya nahu ba, malam wani bai iya kaza ba, fassara ma bata fita ba, bai iya larabci ba. To sannu ba larabe babu ba tankawo. Su ma kansu malaman, ku saurara ku gani, duk mutumin da ya ce ma wani bai iya abu kaza ba, to za ga sai Allah ya jarabe cikin abin da ya ce wani bai ba, sai ka samu wannan mai gyara kuma akai. Yasa ku kiyaye wannan alfaharin, bai da kyau, kar ku saba. Wayannan wasu malamai da suke tinkawa idan kar ku biye musu, ku ƙyale su. Suna nan za ga ƙananan yara suna cin gyaran su. An gane ko? In mutum ya kuskure, gaya mashi ake wuri kaza kuskure ne, gyara shi kenan a wuce wurin. Shi kuma kai girman kai sai ya karɓa. Wa fa kullu dhi ilmin alim. To yanzu an gano me sunan shi wannan abin kaya a jikin dan uwan shi ko? Yanzu zai zauna wurin shi kenan ko? To sai mu ji wani ansa suka ba Annabi Yusuf da aka gano kayan. Sun yadda yayi satan ko ba su yadda ba? Sun yadda a riƙe shi ko sun ta dan hayaniya? In Allah ya kama gobe za mu ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.